Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Zamanin mu a yau kashi na 21. Rufaida ta kasa sanin ta inda za ta fara, sai kawai ta fashe da kuka. Hakan da ta yi masifa hasala an ta amarya. A matuƙar fusace ta ɗago fuskar Rufaida, a tsawace ta ce, "Don ubangi ki buɗe baki ki mana gamsasshen bayani ko na kira yayan kullu kuma. Na tabbata shi zaki faɗa masa ba tare da kin nemi rina masa hankali kamar yadda yake ƙoƙarin yi mana ba." Dan Allah ki haƙuri, kake kira shi, zan faɗa miki gaskiya. Oke, ina jinki. Buɗe baki ki magana. Cikin shishshika kuka Rufaida ta kwashe labarin abin da ya wakana tsakanin Zakiya da Yazid Talba. Sai kawai ganin Umma Hauwa suka yi ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Salma da ta tafi ta ƙara ramewa ta fita daga hayyacinta. Yau kusan kwanaki 4 kenan da barista mai da Rasulun ɓangaren Basma. Kuma a cikin waɗannan kwanakin babu ranar da za ta zo ta wuce ba tare da Basma ta yi wasa da gaban Rasulun ba. Tun yana kuka har ya daina. Kasancewar yau weekend ne babu aiki, barista yana falon shi ya saka laptop a gaba yana dudduba saƙonni a email ɗin shi. Basma kuma tana ɓangaren ta, ta riga ta san weekend barista baya zuwa ɓangaren ta. Sai da yamma idan zai tafi gidan Hajjaji yake shigowa, ya faɗa mata ya fita. Saboda haka da wannan damar ta yi amfani, ta cika cikinta da kayan maye. Kana ta saka Ruslim ya cire wandon shi, ta kama abashi, tsafa jaraba har wani limshe idanu take yi. Ƙwayoyin da ta afa suka fara yi mata cajin, nan take ta fara fita daga hayyacinta. Ba ta lokacin da ta durƙusa a gabansa ta jefa abu a bakinta ba. Tana masa wani kalar sokin, tamkar na ingarman ƙato. Ruslim da bai taɓa cin karo da wannan lokutan masifar ba, ya taƙarƙare ya kwantsa gigitaccen ihu, hatta mai gadin da ke bakin gate sai da ya ji ihun nasa. Salma da ke cikin wundan falanta, jira take barista ya fita ko da bala'i sai ta ɗauko Ruslim, sai dai in ya dawo ya kashe ta. Domin su bi tana mafarkin marigayya Sarayya tana kuka tana kiran sunan Ruslim. Yau tun da asuba ta tashi bata ƙara kwanciya ba. Domin ba ƙaramin tsorata ta mafarkin yayi ba, a inda ya zo mata sau biyu kuma iri ɗaya. Shi yasa yanzu tana jin ihunsa bata tsaya wani tunani ba. Ta fito da gudu tana ɓangaren Basma. Barista Suleiman yana jin wannan kalar ihun na Rasulun ya san babu lafiya, saboda haka cikin hanzari ya aji laptop ɗin gabansa. Jikinsa hawan rawa yake yi domin ya tsorata da ihun ɗan nasa. Kusan a tare shi da Salma suka iso falon Basma, sai dai abin mamaki sun daina jin ihun Rasulun. Barista ya watsa wa Salma narkakun idanuwan shi masu masifar tsorata ta. Nan take jikinta ya ɗauki rawa, ta haɗiye yawu gami da faɗin, "Ihun Rasulun da ji shine na zo in duba shi." Bai ce da ita uffan ba, yana bedroom ɗin Basma domin ya tambaye ta me Rasulun ɗin yake yi wa ihu. Salma tsinta kanta ta da bin shi a baya. Haka kawai take jin wani irin rashin nutsuwa, burin ta bai wuce ta yi tozali da yaranta cikin ƙoshin lafiya ba. Barista na kama handle ya murɗa tare da tura ƙofar. Ruslim ya hango kwance a ƙasan marbles, ya yi shami-shami da alama babu numfashi a jikinsa. Basma tana tsotsar gabansa tamkar ta samu lollipop. Daga barista Salma mutuwa tsaye suka yi, har zuwa lokacin Basma bata san sun shigo ɗakin ba. Sai ƙara ƙaimi take yi. Wani kalar jiri ne da ya barista ya faɗa zaune, bakin sa yana farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La hawla wala quwwata illa billah." Wani irin kukan kura Salma ta yi ta afkawa Basma ta binciko kanta. Babu shiri Basma ta saki abin da ke cikin bakinta. Makoshin ta Salma ta riko ta wulla ta ƙasa ta bi ta haye ruwan cikinta. Wani irin gunjin kuka Salma ke yi gami da dukan Basma, gabaki ɗaya Salma ta fita hayyacinta. Dukanta kawai take yi babu ji babu gani, tunda ta farfasa mata baki da hanci. Ihu kawai Basma take yi da neman taimako yayin da barista Suleiman yake zaune da fara kanshi. Wani kalar bakin ciki yake ji, zuciyar shi ta rufe sosai. Har wani amai yake ji. Kafin ya fashe da kukan takaici da zallar bakin ciki. Kuka yake da sauti mai ƙarar gaske. Rabin shi da kuka kwatankwacin wannan ta rasuwar Sarayya. Salma ta kama kan Basma ta dinga bugawa da marbles. Babu kalar dukan da Salma bata yi wa Basma ba. Tana yi tana gunjin kuka gami da an taya mata zagi da tsinuwa. Bata daina dukanta ba har sai da ta ga ta daina motsi. Kana ta tsallake ta tana bugun Rasulun. Ta durƙusa tare da girgiza shi tana kiran sunan shi. "Rasulun, Rasulun." Ganin ko dan yatsa bai motsa ba, ta juya wurin barista tana kuka ta ce, "Barista, zo ka duba mu Rasulun baya motsi. Ta kashe min yaro, wallahi lazim ba zan ƙyale ta ba. Ni ma sai na kashe ta. Sai dai duk abin da zai faru ya faru." Da rarrafe barista ya iso ya jawo Rasulun jikin shi ya rungume shi. Ya saki wani kalar kuka irin mai cin zuciya. "Salma, mene wa Basma da za ta nemi ta kasara rayuwar tilan ɗana? Me ya saka ma na aure ta?" Cikin shishika kuka Salma ta ce, "Ban sani ba barista, ni dai ka taimake ni kada na rasa yaro na. Idan wani abu ya same shi, shi ma mutuwa zan yi." Salma tana ganin barista ya kasa yin komai, ta bambare da Salim daga jikin shi, ta cicibe shi ta fita da gudu. Ba ta da takalmi balle mayafi. Sauƙin ta ɗaya akwai hula a kanta. Direban barista ta dinga kwalawa kira ya ɗauko mota. A gigice ta shiga mota tana rungume da Rasulun har suka isa asibiti ba ta daina kuka ba. Aka shigar da shi emergency room. Salma ta kasa zama sai kai da komowa take yi a bakin ƙofar emergency. Lokaci zuwa lokaci take goge hawaye. Kanta ta ɗora wa laifi domin da batun tana jin tsoron barista a fili ba. Da ba yadda za a iya ɗauki yaron ta ya kai ma Basma. Likitan da ya duba Rasulun ne ya fito. Tun kafin ya mata magana ta nufi wurin shi da sauri. "Doctor, ya jikin yaro na? Yana da rai? Basma bata kashe min shi ba ko?"
Yadda ta haɗa mishi waɗannan tambayoyin a lokaci guda ya saka ya fahimci ba ta cikin hayyacinta. A natsaye shiga yi mata bayani. Ba abin da ya sami yaron ki, kawai dai akwai abin da ya tsorata shi, wanda shine ya ja masa suma. Mun yi nasarar farfaɗo da shi, sai dai yana buƙatar isasshen hutu. Shi ya saka muka yi masa allurar bacci. Yanzu a kai shi admitting room. Za a saka mishi drip. Zuwa dare za mu sallame ku. Sai a kiyaye dan Allah. A daina barinsa yana firgita, domin hakan zai iya taɓa lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Na gode, Dakto, Salma ta faɗa tare da sauke nauyin ajiyar zuciya. Tun bayan fita Salma, Barista yake zaune na da suka kuka haɗe da sambatu kamar sararre. Can kuma ya tashi a fusace ina Basma da ke kwance magashiyan, bata san inda kanta yake ba. Ya fara jibgarta har sai da ta farfaɗo daga suman da ta yi. Ya ɗauko fuskar ta ya dinga naushin bakinta, duk sai da ya zama mata da haƙoran gaba. Ana ya kama hannun da biyu ya kakkarya, a karo na biyu ta sake suma. Duk da aka bai rage ɗaci da kuncin da yake ji a zuciyarsa ba. Wata irin wuta tsana take daɗa hawa a ciki da wajen zuciyarsa. Ƙafafun da ya kama yana ja tamkar ana jan dabba ya fita da ita. Cikin buɗin mota ya jefa ta ya rufe, kai tsaye gidansa ya nufa da ita. Yana tsayawa da mota daidai Hajiya Samira tana fitowa saɓa da jakarta za ta fita gantali. Ganin motar Barista Suleiman ya saka ta shiga washe haƙora. A mugun fusace ya fito daga mota, ya buɗe boot ya ciro Basma, ya wullar da ita a cikin kwatamin da ke ƙofar gida. Cikin wata irin murya ce da Hajiya Samira: "Hajiya, ga tsinanne yarki nan, na dawo miki da ita. Na sake ta saki ɗaya, saki biyu, na sake ta saki na uku. Kuma wallahi tallahi ta jira abin da zai biyo baya. Dan sai na sanadiyar da za ta ƙarasa rayuwarta a kaskantacciyar rayuwa a prison." Inna lillahi, Suleiman, kana da hankali kuwa? Ka kuwa san abin da kake faɗa? Anya ko baka sha ƙwaya ba? A tare Hajiya Samira ta jero barista waɗannan jerin tambayoyi. Jikinta na wani irin rawa. Barista ya balla mata uwa harara. Ita kanta Hajiya Samira ta kasance kanwar mahaifiyarsa. Shegen haushinta yake ji. Bai ki haɗe su duka ita da ‘yarta ya ci gaba da saburbuɗarsa ba. A mugun fusace ce, "Yake dace ki tambaya ba ni ba." Daga haka ya faɗa motarsa, ya fusge ta da ɗan bala'in gudu. Hajiya Samira ta nufi kwataman da Basma take kwance a ciki. Tana fidda wahalallen numfashi. Tana kai hannunta akan karyayin hannun Basma da nufin taimaka mata ta tashi. Basma ta kurma ihu. Hajiya Samira ta rasa yadda za ta ciro ta daga kwata. Dole ta nufi makota neman taimako. Duk gidan da shiga kowa ya ki taimaka mata. Domin idan abin da ya tashi ba ta raga wa kowa, babu yaro babu babba. Kowa ciwo mutunci take yi. Shi yasa gaba ɗaya unguwar babu wanda yake ƙaunarta, ita da zuri'arta. Miji ɗan caca ayyakan talalu babu na kaiwa gida, daga ɓarawo sai ɗan shaye-shaye da mazinata. Ita kanta uwar garke bata daina tsalle-tsalle ba, da aurenta take saba ba riƙe abinta. Dole sai da bacci ta nufa. Ta kira shi ya zo gida ba lafiya. Jikinsa yana mazari ya tashi da ƙofar babbar rigarsa kamar dillalin awakai. Salma ta jaro baciya gaban gadon Rasulun ta zauna. Duk lokacin da ta kalle shi sai ta ji matsanancin tausayinsa ya lulluɓe ta. Sabbin hawaye suka ci gaba da bin kumatunta. Kacokan ta ɗauki laifi ta ɗora wa kanta. Ita ba waya gare ta balle ta kira can gidansu ta sanar da su halin da Rasulun yake ciki. Duk da ta yi alƙawarin rufe ainihin abin da ya faru, amma suna da haƙƙin su san yana asibiti. Ta yi zurfi a tunani har bata ji buɗe ƙofa da barista ya yi shigo ba. Ƙamshin da daɗin turarensa da ta shaƙa ya saka ta juya da sauri. Cikin sa'a suka haɗa ido. Da sassarfa ya iso gurin gadon Rasulun. Ba tare da ya kalle ta ba ya furta, "Ya jikin nasa, me likitoci suka ce?" Sai da Salma ta sauke ajiyar zuciya kafin cikin da sashen muryarta da bata fita sosai a dalilin kukan da ta yi. Ta ce, "Jikin nasa da sauƙi, sun ce ya tsorata ne. Idan ma drip ɗin ya ƙare za su iya dismissing ɗin shi." Bai ƙara magana ba sai zuba Rasulun idanuwan shi da yayi yana kallon hawa da saukan numfashinsa. A hankali Salma ta ɗago ta saci kallon shi. Ya tsaye, hannun shi ɗaya cikin aljihun jeans ɗin jikinsa. Yayin da ya amfani da ɗayan hannun yana shafar suman kan Rasulun. Lokaci zuwa lokaci Salma take sa ta kallon shi. Jikinsa ya bashi cewa ana kallon shi. A natsayi jiyo karab suka haɗa idanu. Daga shi ita wani irin bugawa zuciyoyinsu suka yi. Wani kalar kallo suke wa junansu. Kafin Salma ta mai da ganin ta ƙasa tana murza yatsunta. Barista ya sauke ɓoyayya ajiyar zuciya. Anti Amarya ta kan Umma Hauwa wacce numfashinta ya tsaya cak, ta shiga girgiza ta tana kiran sunanta. "Yaya Hauwa, yaya Hauwa." Rubaida ta taso ta durƙusa a gaban Umma Hauwa ta fashe da kuka mai sautin gaske wanda ya janyo hankulan taron jama'ar da ke waje. Kamar jira suke su tururuwa su shigo ɗakin, zuwa lokacin Zakiya ta gama fita hayyacinta. Nan take gida ya rikice, Rubaida ta ruga bakin titi ta nemo a daidaita, aka saka Umma Hauwa da Zakiya, aka nufi asibiti da su. Kai tsaye accident and emergency aka nufa da su. Da kira aka yi nasarar tsaye da bleeding ɗin da Zakiya take yi, sai dai ta zubar da jini ba kaɗan ba, dole sai an ƙara mata jini. Yayin da Umma Hauwa jininta ya hau sosai, gaba ɗayansu aka nufi ɗakin hutu da su. Har zuwa lokacin Rufaida kuka take yi kamar ranta zai fita. Riba Hajiya Saratu Talba take kallon Yazid Talba, wanda ya mata tsaye kerere aka sai zuba mata rashin arziki yake yi tamkar ba mahaifiyarsa ba. A mugun fusace ta ce, "Zid, control your tongue. Ka san abin da kake faɗa min? Ni fa mahaifiyarka ce." "To dan kina mahaifiyata sai aka yi yaya?" Ke mom, bara na fito miki a mutum sak, saboda na fahimci kamar kwakwalwarki ba ta ja. Kuɗi na na gado da kika kashe min mahaifina kika mallake nake buƙata. Ki bani abina ko kuma in ɓatacciya ni da ke. Bisa da shigowar ta falon kenan ta ji abin da Yazid yake faɗa. Tsabar firgici da ta shiga ya saka ta saki handbag da ke ɗin motar ta.
Cike da zallan mamaki take kallon su, zuciya tana wani irin bugawa. Magudanar jinin ta suka tsaya cak. Daga Mom har Yazid sun tsorata da ganin ta yayin da aka shiga kallon kallo akuya kallon kura a tsakanin su. Kafin Yusra ta shiga girgiza kanta cike da wani irin kalar bakin ciki mara misaltuwa, ta tunkaro wajen su, muryarta tana rawa ta ce, "Me yasa, Mom? Me Daddy ya miki da zaki raba shi da ran shi, Mom? Me yasa kika fifita san duniya fiye da komai da kowa? Tunda kika iya kashe mutumin da kuka yi auren saurayi da budurwa, ko shakka bana yi zaki iya kashe iyayenki. Amma dai Mom, ke muguwa ce wacce babu Allah a ranta. Wallahi sai Allah ya saka mana kashe mana mahaifi da kika yi." Ta mai da ganinta akan Yazid. Zuwa lokacin ta fara kuka cikin shesheka kuka ta ce, "Kai kuma Yazid, saboda wata banzar dukiya wacce za a mutu a barta, za a haɗa baki da kai a kashe mahaifinka? Wallahi ka yi asara. Shi saka gaba ɗaya rayuwarka a ganta da take, kuma insha Allah a haka za ka ƙare. Duk yadda kuka kashe Daddy akan ta da yadda Ubangiji ba za ta taɓa yi muku amfani ba. Wallahi ƙarshen ku ba zai yi kyau ba, sai kun wulaƙanta." Dan daga ta Yusra, Yazid Talba ya faɗa a tsawace, kafin cikin ɓacin rai ya ce, "Uban waye ga miki da haɗin baki na aka kashe Daddy? Ita kanta mu bata san cewa na san ita ce ta kashe Daddy ba. Bata san cewa na ganta lokacin da take barbaɗa mishi wani abu a madara ba. Kuma ni wancan lokacin ban san cewa poisoning ɗin shi take sanyi ba. Da wallahi al'azim ba zan bar shi ya sha madaran nan ba. Sai bayan ya mutu da tana waya da abokin kwartancinta, wanda da haɗin bakinsa suka kashe Daddy. Mun ko ba haka aka yi ba?" Yazid ya tambaye ta a fusace. Kukan munafunci Hajiya Saratu ta saka, har wani shiɗewa take yi, ta kasa cewa komai. A mugun fusace Yusra ta ɗauki jaka da kiɗin motarta, ta fice daga gida. Ko da suka karasa asibiti ba su tarar da layi ba, hakan ya saka suka cewa ganin likita. Lokacin da doctor ya gan shi, kwanciya ya basa saboda suna buƙatar binciken shi kuma yana buƙatar hutu. Haka da ya rungume shi aka bashi ɗakin da za su kwanta. Wai Alhaji, da girman kake wannan ciciko da hawayen dan Allah, da zazzaɓi ne fi ki damunsa ba wani abin ba. Kallon Hajiya Fulani tare da zuba mata ido na sakanni, sannan ya ƙara kallon gadon da Aba yake kwance. Jin kalmar washi da ya ce ya sa dattijo takawa da kansa ya nufi makunnin AC ya kashe gaba ɗaya. Sannan ya ƙarasa gefen gadon da Aba yake kwance, ya zara hannunsa cikin rigar Aba, ya karanto masa addu'a kafa uku. Sannan ya bismillah ya masa wannan addu'a kafa bakwai. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ujidu wa ahadir. Allah ya baka lafiya Ahmad, ya faɗa yana zama kujerar gefen Aba. Fulani, ki je gida ki sanar da matarsa, sai ta baki zanin gadonsa da kayansa. Sannan a haɗa masa fruit da abinci ki taho masa da shi, ni zan zauna a nan ɗin. Amma dattijo, da ka bari Maryama ta zauna da mijinta, zai fi, kai ma kana fama da ciwon kafa. Zaki da nace ko kuma zaki tsaya bani umarni? Allah ya baka haƙuri, bari na je. Ta miƙe tana fita gurin direban suka yi gida. Ko lokacin da suka isa gida bata tarar da Batul ba, hakan ya tabbatar mata da ta tafi makaranta. Bata tsaya ko ina ba sai ɓangaren Maryama, tana shiga ta tarar tana amsa waya, idan ta yayi luhu-luhu, alamun kuka ta yi, wanda ba zai rasa nasaba da yaronta ba, ko kuma matsalar rashin haihuwarta. Sallama ta yi mata, ta amsa mata. "Maryama, kin duba Aba kuwa?" "Hajiya, kamar yaya duba shi? Ba shi da lafiya ne? Yanzu hakan yayi miki daidai? Mijinki ya dawo gida amma baki san halin da yake ciki ba? Wanda na san idan shine zai shigo ya binciki lafiyarki. To muna asibiti an ba sa gado. Sai ki hanzarta mu wuce ki je ki jinyarsa." "Yanzu Hajiya, saboda Allah ba za ku bar ni na ji da abubuwan da ke damuna ba? Duka duka mutuwa Hamida da Malik wata nawa. Kin san matsalar da nake ciki? To gaskiya ban iya jinyarsa wallahi. Allah ya bashi lafiya shine abin da zan ce. Amma batun fita ma ni babu inda zan je. Abin da bakin cikin da ke raina ya ma ishe ni. Ba sai an ƙara min da wani ba. Sai ka ce wani yaro zan je ina tarairayarsa? Kin ga ya isa mara kunya. In dai duniya ce ga ki ga ta wallahi. Da idan ki sai kin zubta mata hawaye. Kuma mutuwa kowanne mujiran ta yake yi, babban mu da yaro. Da haka idan ma kina tunanin su Malik kaɗai za su tafi, to ki canza tunani. Kuma ki sa a ranki insha Allah sai Allah ya ba wa yaro na mace irin wacce zuciyarsa take muradi. Wacce yake so, auren soyayya da na hana sai alfarma Alkur'ani ƙasa ba za ta cika masa bakin sa ba face yayi wannan auren. Hamida ma ta zo ta tafi, Hajiya, asibiti babu inda zan je. Ba zan matsa miki ba Maryama. Hajiya ta saka kai ta yi fitar ta zuwa sashen Aba. Nan ta tattara duk wani abin buƙata sannan ta nufi sashen ta. Lare ta samu a kicin nan ta bata umarnin haɗa mata komai aka kai mota. Ni kuwa Lare, har yanzu aiki babu wacce aka samu? Rashin aikin nan ya fara damuna wallahi. Ke ma aikin suna miki yawa. Insha Allah an jima zan kira Suwaiba, ita nake tunanin ba za a rasa ba. Yanzu dai an samu ɗaya can gurin wata, amma ta yi shekaru 30. Gobe za ta fara. To, madalla, kuma wace iri aka samu babu damuwa. To Hajiya, a yi masa sannu, Allah ya ba sa lafiya. Cikin mintuna da ba su wuce 40 ba suka isa asibitin. Direban ne ya shigar da komai, sannan ya masa sannu ya tafi. Sannu Fulani sun shigo sun masa allurai sun sa masa ruwa, sun yi masa test ma kala-kala. Allah ya ba shi lafiya ya tashi kafaɗu. Amma dattijo ko ni na zauna sai kai ka koma. A Fulani zan iya, na san har yanzu Ahmad bai samu wacce za ta mallaka masa zuciyarta ba. Yayi aure ne na biyayya. Na san ko me zaki mai raba za ta zo ba, dan ta yi wayewar da ta bata mata wayo. Tana jin yancin ta babba ne ba a ƙasan mijinta yake ba.
Ina ji mata ranar da zuciyar mijin nata za ta ƙaunaci abin da take so. Ina ji mata ranar da biyayya aurenta za ta ƙare. Zuciyoyinmu suna yawan aiki da abin da aka kyautata musu da shi, da kula musu da shi, da daɗaɗa musu da shi. Na san tabbas ran da Amir ya haɗu da mai masa ɗayan biyu, to tabbas Maryama za ta kuka. Ni wallahi da ma ba su umarni kai ya sake ta, ban ga amfanin wannan auren nasu ba. To ba ƙara haihuwa za ta yi ba. Mace mara mutunci kullum cikin wulaƙanta mijinta. Ya yake magana kamar ta marasa tunani? Menene abin saki? Ai ko banza matarsa tana da kyan hali. Batta da wayewa kuma wane ne ya ja? Ai shi ya fara bata freedom. Kuma yana ƙaunar ta ita ma, insha Allah ba sa rabuwa. Allah ya shirya ta, ya sa ta gyara. Shiru Hajiya ta yi ba don haka ta so ba. Ruwan da Suwaiba ta kwara mata ya saka ta saurin miƙewa tana zazzaro idanunta. Wai ke wace irin baƙaɗiya ce? Ga ki fara amma zuciyarki baƙa, jinin ki baƙi. Shegiya, sai aikin wahala da yake bani. Dubi yadda nake kashe miki ₦50 kullum. Amma baba, ai na kuɗin aiki na ne. Da Allah rufe mu rubabban bakin ki kamar kaca. Shige ki ɗauka yanki, yau kuma sai a je can gurin Inna Shatu, a je a ci gaba da bauta. Shiru da ita har suka bar unguwar. Wai Suwaiba ce ta yi ringing. Sauran ciro ta daga cikin rigar mama sannan ta ce, "Halo, wa ke magana?" Larai ce da ce, "Suwaiba." Na ce, "Za mu sami a aiki kuwa? Iyayen gidana ke cigiya." "Eh, za ku samu, ga nan ma da ita, ko na kawo ta?" "Yauwa, eh, ki kawo ta, idan kun zo sai ki kira ni." "A'a, ban da kati, sai dai ko ki ce mai gadi ya bada na higo." "To, babu damuwa." Tana ajiye wayar ta zabga Rai harara, uwar bakin jini. Sai ki shige kafin ne fal da ke. Tafiya suka yi mai ɗan nisa kafin suka iso babban gidan, suna zuwa mai gadi ya ba su izinin shiga. Duk gidajen da suke zuwa, Rahi gani ta yi babu wanda ya yi kamar wannan. Dan sai rarraba idanu take yi. Babu Lare ta fito ta shiga da su. Dama an kawo mata ita ma, ɓangaren Maryama suka fara yi. Sun daɗe suna sallama kafin ta fito. Gidan ubanki hannun ke jikin kujera, tashi kafin na saba miki sakarai. Cikin tsoro Rahi ta tashi ta tsaya tana rarraba ido. Ki kazama, fita min daga ɗaki, kin ishe ni da wari. Salma tana ganin drip ɗin da aka saka wa Rasulun saura kaɗan ya ƙare. Ta miƙe da zuma ta je nurses station. Ta kira ɗaya daga cikin nurses ɗin da suke on call. Ta zo ta cire masa. Dama kafin likita ya bar ɗakin ya gaya mata idan ta ga drip ɗin ya kusa ƙarewa, ta kira ɗaya daga cikin nurses ɗin. Inda ta tashi zambar ya saka barista ɗagowa daga danna wayarsa da yake yi ya kalle ta. Tana gaba da buɗe ƙofa don har ta ɗora hannunta akan handle, kamar daga sama ta ji sassanyen muryarsa mai cike da nutsuwa da sanya nutsuwa yana faɗin, "Ke." Ta tsaya cak tare da janye hannunta daga kan handle ɗin. Ta juya tsanaki tamkar wata mai jin kunyarsa. Ta dube shi tare da saurin kawar da fuskarta. Sai da ya bata lafiyayyen seconds kafin cikin yanayin nan nasa na yanga wacce ya zame mishi jiki tamkar wani mai koyon magana ya furta, "Ina zaki je?" Sai da Salma ta sauke ajiyar zuciya wacce hashi sai da ya ji saukarta. Sannan ta ce da shi, "Zan je na kira nurse ne, na ga drip ɗin ya kusa ƙarewa." "Mhm," ya furta tare da ɗauke idanuwan shi daga kanta. Jin abin da ya faɗa ya sa ta buɗe ƙofar ta fita. Jim kaɗan sai ga ta ta dawo tare da nurse ɗin. Ta cire masa. Nurse ɗin budurwa ce, tun lokacin da barista ya wuto su, ta gan shi kyakkyawa lamba ɗaya. San kowa kin wanda ya rasa. Take yi kyawunsa tare da sauran abokan aikinta. Ba ƙaramin burge ta yi ba. A lokaci ɗaya ta ji yayi wuf da zuciyarta. Yanzu ma dan tana son ƙare masa kallo ya sa Salma tana zuwa station ɗinsu. Ta yi zumbur cikin sigar rawar jiki ta biyo ta. Duk da ta fahimci Salma matarsa ce, hakan bai hana ta farauta abin da farautar ta ba. Cike da iya yi ta cire wa Ruslim ɗin drip. Da wata kalar murya wacce ita ce ta lankwasa abinta don kawai ta janyo hankalin barista kanta. Domin ta shigo ta bai ɗago daga operating ɗin wayarsa da yake ba. Rike hannun Ruslim ta gami da cewa, "Sannan handsome, ya kake ji a jikin naka?" Ruslim wanda farkawarsa kenan daga bacci ya kalle ta tare da shiru. Sannan a hankali ya ga fuskarta ya fara rikidewa zuwa na Basma. Ya ta karkare iya karfinsa ya fusge hannun shi tare da kurma ihu mai bala'in ƙara. Ina faɗin, "Wayyo mommy, ki ce ta daina taɓa ni. Anti Basma muguwa ce, ki ce ta daina taɓa min abin fitsari na." Ya ƙara shi magana tare da fashewa da kuka. Cikin sauri Salma ta ƙaraso wajensa, ta jawo shi jikinta. Barista ya ɗago cikin wani irin yanayi. Ya kalli nurse ɗin wacce ta yi mutuwar tsaye. Yayin da Rasul ke ta nuna ta da yatsa, yana kira za ta cire masa wando, za ta taɓa masa abin fitsari. Gabaki ɗaya ta rasa gane inda maganganunsa suka dosa. Barista ya kalle ta da fusatattun idanuwan shi ya daka mata kafar tsawa. "Ke, me kike wa yaro na yake irin wannan ihun?" Gaba ɗaya nurse ɗin ta ruɗe ta kasa magana. Sai faman girgiza kai take yi domin ba ƙaramin kwarjini barista ya yi mata ba. "Dalla malama, fita ki kira mana likita, yin tsaye sai wani zara idanu kike yi. Kamar baki san aikin ki ba." Yana ƙara shi magana tana juyawa da sauri, jikin da hawan kalar rawa yake yi. Saboda ta tsorata ba kaɗan ba da yanayin da yake mata magana daga kausan murya tamkar ita ce Basma. Ba ta ɗaya da fita ba sai ga ta ta dawo tare da likita. Cike da wayo da dabara likitan ya samu Ruslim ɗin ya bashi ya sake cikin ɗinsa kafin ya rubuta musu takardar sallama. Yana ƙara jaddada musu da su kiyaye duk wani abu da yake saka shi ya tsorata. Salma ta ɗauki Ruslim ta saba a kafaɗarta ta wuce gaba. Barista yana biye da idan suka fito haraba asibitin. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ke tsaya a nan na ɗauko mota." Tom ta furta da sanyin murya tare kuma da binsa da kallo.
Cikin nutsuwa yake tafiya yana parking space. Yadda kaɗai yake tafiya abin kallo ne. Komai nasa injin tilbi yake gudanar da shi. Ya iso da mota gaban ta, ya buɗe back seat. Ta zauna tare da mai da ƙofa ta rufe. Bai shirya ita komai ba. Amma a can ƙasar zuciyar shi yana ganin ta marina shi da za ta zauna a back seat. Sai ka ce shi ɗin direban ta ne. Can ƙasa ƙasa yake jin muryar tana yawan rasulun magana. Daga Zakiya, Umma Hauwa sun farfaɗo sun dawo cikin hayyacinsu, yayin da Umma Hauwa ta zabge a lokaci guda ta yi wata irin rama, bakin ta yi wani kalar bushewa. Cike da raunin murya da na zuciya take kallon Rabi'a kafin ta ce, "Rabi'a, kin ga kalar sakamakon da yaran nan za su saka min da shi ko? Yanzu duk irin faɗi tashin da nake yi a kansu, babu dare babu rana, don kawai na ga na inganta rayuwarsu, amma sai da suka ɗauko min abin kunya. Ki gaya min Rabi'a, ta ina na kasa tarbiyyar yaran nan? Ko Rabi'u da ke shaye-shaye, Rabi'a, ke shaida ce ban taɓa masa mummunan baki ba, kullum cikin yi masa addu'a shirya nake. Shin me ya saka waɗannan abubuwa marasa daɗi ke faruwa da ‘'ya'yana?" Ta ƙarasa magana tana rushewa da kuka mai matuƙar cin rai. Ki haƙuri yaya Hauwa, ki ɗauki wannan abin a matsayin rubutacciyar ƙaddara, domin kowane ɗan adam da tashi kalar ƙaddara. Komai da kika ga ya faru da bawa, ba komai ba ne face yana cikin kundin ƙaddararsa. Anya kuwa Rabi'a, ko dai abin da na aikata wa iyayena ne yake bibiya ta? Rabi'a, na bijirewa iyayena a lokacin da suka ki amincewa da aurena da hukuma. Ba kalar cin zarafin da ban yi masa ba. A taƙaice da dalilin bakin cikin da na dinga kunsa musu, ya sanadiyar mahaifina ya kamu da hawan jini ya mutu, wanda har kawo yau ɗin nan mahaifiyata fushi take da ni. Ban kuma nemi yafiyarta ba, saboda gani nake yi akan daidai nake. San ban ga abin da na aikata masa ba, ko sau ɗaya mahaifiyata ba ta taɓa sanya wa aure na albarka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi Hauwa, kin tafka babban kuskure. Iyaye ai ba abin wasa ba ne. Muddin ka wulaƙanta iyayenka ka sanya su zub da hawaye, domin ka wahala ka ga daidai a rayuwarka. Mutumin da kika wulaƙanta iyayenki akan shi, gashi nan yau an waye gari kaza gidansa ma ta fi daraja da kima a idanuwansa. Yanzu a gari waya, kin aure zaɓin ranki, kin shigo gidansa ya saka miki daga tarbiyya da ciyar da 'ya'yanki. Wace irin riba kika ci a zaman aurenku? Babu riba Rabi'a, wallahi sai zallar faɗuwa. A yanzu ina jin wata irin nadama mara misaltuwa. Zuciyata cike take da son ganin ayyana faɗa a gaban ta na roƙe ta gafara, ko da hakan zai sa na ga haske a rayuwata. Allah ya kyauta, kuskure dai an riga an yi. Sai fatan Allah ya kiyaye gaba. Domin kuɗa likitan da ta duba Zakiya ta kira ni ofis ɗinta. Ta faɗa min cikin jikin Zakiya yana nan bai zube ba. Idan kuma ta ci gaba da yunƙurin sake zubar da shi, komai zai iya faruwa da ita. Daga ciki har da rasa ranta. Don haka maganin barkar a fara. Bari kuma kaddara ta zo mana. Ta haife cikin nan. In ya so mu nemi wanda ya mata shi mu bashi abin da ta haifa. Domin da matuƙar wahala ya aure ta. Sai dai yayi ina cike da alhinin abin da zai faru idan maganar cikin nan ta je kunnen hukuma. Shiru Umma ko tai ta kasa magana, duk jikinta yayi sanyi domin ta san akwai ƙura a gaba. Yusra da Yasira kowace ta haɗa kayanta da zuma za su bar mu Hajiya Sarar Talba gidanta. Kowace daga cikin su ta mallaki gidanta na kanta, a cewa su ba su ga amfanin zama da ita ba. Tunda ta kashe mijinta, to su ma za ta iya kashe su. Gara su bar mata gidan ta ci gaba da cin karanta babu babbaka. Yasira ta fito da jakar kayansu ta ƙarshe, mum da ke zaune a downstairs parlor ta rafka tagumi tana kallon su. Tun jiya suke gaggasa mata maganganu marasa daɗi, ba kala Allah ya isa da ba su yi mata ba. Jikinta a mace ta taso a karo na ba adadi ta tunkari yaran nata. Cikin tattausan kalami da idanuwanta sun ciko da hawaye. Cikin ƙwarewa da makirci ta ce, "Yusra, Yasira, ku yi haƙuri, na san na tafka rafkeken kuskure, wanda a halin yanzu ina nadama. Amma wallahi ni ma ba a sare na aikata hakan ba. Ku yafe min dan Allah." A mugun bisa ce Yasira ta ce, "Ki ma daina ba mu haƙuri, don wallahi ba za mu taɓa haƙura ba. Kisa fa kika yi mum, kuma kisa ma namijinki, uban ƴaƴanki. Mun wace irin kalar zuciya ce a ƙirjinki?" Yasira, wallahi ni ma ba a sare na kashe Talba ba. Ƙaninsa Alhaji Sadi ne ya saka ni a dalilin ya san wani ɓoyayyen sirri nawa. Har da bidiyo. Saboda haka ya dinga amfani da wannan ɗaukar ta yana saka na aiwatar masa da mugayen ayyuka. Tun ba na so har na dawo maka ɗinki. Dan Allah dakata mu. Yusra ta daka mata tsawa. Kafin cike da zallar rashin kunya haɗe da tsaguran jahilci da rashin tarbiyya ta ce, "Wallahi al'azim mun ƙarya kike yi. Wallahi al'azim mun ƙarya kike wa Baffa Sadi. Mutumin da tun mutuwar mahaifinmu shine mai mana gurbin sa, shine zaki masa kasafi." Hajiya Sarat ta fashe da kuka, sai rantsuwa take musu, duk cikin su ta rasa wacce za ta amince da ita. Daga ƙarshe suka saka akwatunan suka bar mata gidan. Ki ga zama, fita min daga ɗaki, kin ishe ni da wari. Sun ƙofa da ta gani ta fita, ta zauna a bakin ƙofa. Tsabagen sanyin tiles ɗin sai bacci ya shure ta. Larai, wai sano zan gaya miki a daina kawo min ƙazaman yan aiki ne. Tunda suka shigo min ɗaki babu abin da suke yi sai wari. Ni yarinyar can ba zan ɗauke ta ba, dan idan na ɗauke ta ina da tabbacin sai ta saka ciki na kumbura. Ta nuna Ramatu ta ce, "Wannan ta yi." Tom Hajiya Maryama. Soyayya da ta cika tsaf suna fitowa ƙofar ɗakin. Don kawo Rahimari tana masifa. Shege yarinya mai baƙin jinin tsiya. Wallahi guduwa zan yi da ban musu ke. In sun kore ki, ki san inda zaki. Wahalar ta ishe ni ba dan ki aka yi ni ba. Sakare kawai kazama mai baƙin jini. Dan Allah kada ki tafi ki bar ki taimaka ki kai ni garin mu. Ko sauraron ta soyayya babu ta yi ba, ta fara tafiya. A lokacin sa'a ba sun dawo.
Motar ta yi faɗin Aba. Shi kuma dattijo ya sauka yana magana da sabbin masu aikin da aka kawo. Yana kallon da yake wa Suwaiba magiya, amma ta jiyo ta karkare ta kifa mata mari. Sannan ta ce maza ta koma ciki. Idan har ta biyo ta, to tabbas duk abin da ta yi mata kada ta yi kuka da kowa, ta yi kuka da kanta. Rahina shi shiga kuka ta karasa cikin gidan, ta sami gefen guri ɗaya ta zauna tana hawaye. Hajiya Fulani sai da ta tabbatar ta kai Aba har cikin fat ɗinsa, sannan ta fito. Ganin ɓangaren yayi ƙura ya saka shi kasa zama kwata-kwata, sai da ya ɗan karkaɗe kujerar sannan ya samu ya kwanta. Dan har yanzu jikinsa babu ƙwari ko kaɗan. Wai sai ɗauka ya kira Maryama, ta ce masa gata nan. Kira mata yake kowa, ki hanzarta gyara gurinki, ki ɗora girki, ba na son ƙazanta. Ko me zaki taɓa min a kicin ki tabbatar kin wanke hannunki. Ta saka kai ta fita zuwa sashin mijinta. Mama na ganin shiga Hajiya ɓangaren ta, ta sako ta wuce zuwa gurinta. Sallama ta kina Hajiya na fitowa daga ɗakin ta cike da fara'a a fuskarta. Hajiya, ashe Aba ne bai ji daɗi ba. Ai sai yanzu dattijo yake sanan min. Kuma da yake na ga Maryamu gida, ban kawo ko shine bai da lafiya ba. Kin san halin Alhaji akan Aba ba yadda da kowa ya jinyarsa. Har Maryamu ma za ta je sai ya ce mata ta zamanta, shi zai kula da ɗansa. Haushi ne turnike mama, dan ne zuciyarta ta ji ta ce, Allah sarki, to Allah ya ba da lafiya, bari na koma. To, na gode Larai, Hajiya ta ambata. Shiru ta ce, ta tabbatar bata nan. Ke, yanzu nake duba ku, ina wacce ta kawo ki? Rai ce ta yi wuri-wuri da ido ta ce, ta tafi. Kamar ya ta tafi? An ce an ɗauke ki ne? Ta ce ko ba ku ɗauke ni ba, ita ta gaji da yawo da ni gidan aiki. Ta ce na san inda zan je. Kai, wallahi wasu dai ba su da tausayi. Tashi mu je. Sallama suka yi ta nufi Hajiya Fulani da ita. Ganin kyakkyawar dattijuwa mai yanayi da ita sosai don ta kasa ɗauke idonta a kanta. Sai da Lare ta ce, ke baki iya gaisuwa ba ne ba? A zabar ta zube ƙasa. Ina yinin ku? Mun yi lafiya? San ya sunanki? Hajiya ta tambaya tana danna waya. Rahi sunana. Iyayenki suna da rai? A'a, mamata ta mutu bayan ta haife ni, babana kuma ko shekara bai yi da rasuwa ba. Hannun wa kike? Inna Shatu, matar babana. Shekara ki nawa? 14 zan yi. Ƙara kallon ta Hajiya ta yi. Dare ba dai girman jiki ba, babu wanda zai ce ba ta shekaru 18 ba. Menene yasa kika zo aiki? Inna Shatu ce ta koro daga gidan, ta ce ubana ya mutu, ba za ta iya riƙe ni ba. Lare, ku je da ita a kula da tsaftarta. Ki nuna mata aikin da za ta dinga yi. To ranki ya daɗe. Lare ta faɗa tana fita can sashen su tare da Rai. Ko da Maryama ta ƙarasa ɓangaren Aba, tare da shi ta yana saka kaya. Ba tare ta yi sallama ba ta shiga, tana faɗin ya jikin. Alhamdulillah ya faɗa ba tare da ya kalli inda take ba. Agogon sai ya saka sannan ya ɗauki makullin motarsa, daga nan sai ya hanya fita. Ina za ka je? Na ga ba ku daɗe da dawowa ba. Banza ya mata ya fita. Duk da yadda ta zo yi mata magana, in yi yayi har ya amsa gaisuwar ma'aikatan sannan ya buɗe mota zai shiga. Ganin zai ja mota ya saka ta shiga motar, kasancewa akwai mayafi a jikinta. Bai ce mata ufan ba, har aka buɗe masa gate suka fita. Tafiya suka yi ba mai nisa ba suka isa babban asibitin, sai da ya fakin ta bayansa. Babban likitan ya je ya fara gani, ya masa bayanin za a iya fidda bebin kowane lokaci. Ya sa a kai sa ya ganta. Murya mutum da ta zuba idanta akan jaririyar, hawaye ya fara zubo mata. Hannun Aba ta riƙe sannan ta kalli jaririyar. Wani so da ƙaunar yarinyar ne ya kama ta. Har suka gama hannunta yana na Aba. Suna shiga mota ta soma kuka sosai. Bai ce mata cikin ki ba har suka koma gida. Ya wuce faɗinsa. Ƙarabinsa ta yi, yana ƙoƙarin cire rigarsa, da sauri ta zo ta rungume shi, tana kuka. Dan Allah Aba, ka mallaka min jaririyar nan Aba, ina son ta, wallahi zan riƙe ta tamkar ni na haife ta. Anya ko zaki iya kula da ita Maryama? Da dai ki bari Hajiya ko kuma gobe da ta buƙata su riƙe ta. Wallahi zan iya, dan Allah ka taimaka. It's okay, yunwa nake ji, mu je can part ɗinki na ci. Okay, na gode mijina. Haka suka je ruwa tafi part ɗinta. Da kanta ta zuba masa abinci. Ganin babu lemo yasa ta yi tunanin kora mata bata gama ba. Dan Allah Rahi sunanki ko? Eh, sunana kenan. Dan Allah kai mu wannan lemon ɓangaren Hajiya, kin ga kai nake ji. To inda aka fara kai muku? Rahi ta tambaya. Eh nan, dan Allah, ki sauri, ta ci min lemon Alaji ne. Ta shirye ta yi har da dan gudun ta tafi ɓangaren Hajiya Maryama. Ba tare ta yi sallama ba ta ce gafarar ku dai, sannan ta yi gurin Aba tana ƙoƙarin ajiye jog ɗin. Wani wari ne ya taso. Babu shiri a bayan ajiye abincin da yake ci, sannan ya bar taunawa. Saurin durƙusawa ta ce ina yini? Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 22. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku tula duk wani ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da time sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Cutan PCOS cuta ce da ta addabi mata da dama a duniya. Cuta ce da yake da wahalan ganowa duba da alamomin shi suna da rikitarwa. Cutan PCOS wato Polycystic Ovarian Syndrome kenan, cuta ce da ke taɓa sinadarai wato hormones da kuma metabolism na jikin mahaifan mace.
Cutan PCOS a yanzu yana ɗaya daga cikin cutan da ke hana mata haihuwa da kuma saka su yawan yin ɓari. Cuta ce da ke da alamomi da yawa kaman yin ƙiba ba tare da wani dalili ba, yawan kasala, rashin bacci, gashi a gemu, saman ciki da kuma saje, ƙuraje a fuska, baya da ƙirji, rikicewar jinin al'ada, ko dai jinin ya daina zuwa gaba ɗaya ko kuma ya ringa ma mace wasa, wato yana zuwa akai-akai, zubewan gashi, yawan kwaɗayi, yawan kamuwa da infection akai-akai, motsi a ciki, ɗaukewar sha'awa, rashin sha'awa, ƙaiƙayin matse-matsi da ma dai sauran alamomin shi. ‘Yar uwa, shin kina da wa'innan alamomin? Ko an tabbatar miki a asibiti kina da wannan cutar? To sha kuruminki domin nesa ta zo kusa. Program ɗinmu na 4 Weeks Reverse PCOS Symptoms Challenge program ne da muke ma mata masu ɗauke da wannan cutar. Muna taimaka musu wurin magance wannan cutar ta hanyoyi kaman ba su magungunan wannan cutar. Akwai kuma Sisterhood Group, wato group ɗin mata masu ɗauke da wannan cutar. A wannan group ɗin muna yin lecture domin wayar ma mata kai game da wannan cutar, a faɗa musu hanyoyin da za su magance su da wasu abubuwan ma da ka iya zuwa. Sannan akwai PCOS and hormonal imbalance reversal. Sannan akwai fertility treatment.
Domin tuntuɓar mu, za a iya samun mu a shafinmu na yanar gizo na sada zumunta a WhatsApp ta wannan namba kamar haka: 08109388227.
Za ki iya tuntuɓar mu a sauran shafukanmu na sada zumunta mai suna Lafiyar Mata TV. A TikTok muna nan Lafiyar Mata TV, YouTube Lafiyar Mata TV da Instagram Lafiyar Mata TV.